Har yanzu a lalace yake. A matsayinsa wanda yake lamba biyu, bai yi yunƙurin yin amfani da wannan damar da ya samu ba da ya gyara wannan titin da ya tashi daga Savannah area wajen gonar Alhaji Aliko Dangote zuwa cikin garin Adamawa. Ba a gyara shi ba har kawo yanzu. Da farko sunana Munzali Dambazau daga ƙaramar hukumar Birni Municipal. Kamar yadda muke kallo a wannan zaɓen da za a yi a 2023, muna kallon nasara a kusa. Saboda in ka kalla yanayin yadda analysis ɗin ya kasance tun daga kan matakin jihar Kano daga sauran jihohi gabaki ɗaya da muke da su guda 36 a wannan ƙasa tamu mai albarka. Yanayin yadda jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake tafi da abubuwan, za ka kalli irin nasarori da aka samu daga lokacin da aka kafa wannan jam'iyya mai albarka tamu ta NNPP, New Nigeria Peoples Party. Za ka kalli cewa nasarori da aka samu suna da ɗimbin yawa wanda lokaci ba zai bari mu faɗe su ba. Amma kaɗan daga cikin irin nasarori da aka samu shine babu wata jiha da za ka kalla a jihohin Najeriya da bamu da wasu 'yan takarkaru. In ka kalla bambancinmu da waccan jam'iyya mai mulki, kusan ɗan takara ɗaya ne tsakaninmu da su. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne da kowane gurbi muna da ɗan takara, tun daga kan gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jiha, ba inda ba mu da mutane a kowane gurbi a faɗin jihohin nan 36. Wannan kaɗai nasara ce a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko wannan jam'iyya mai farin jini, al'umma suka karɓe ta a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya duka, ba zancen da ake in ba zancen jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ba. Ai mutane ne kaɗai suka yi alƙalanci a cikin wannan blueprint ɗin. Maganganu a cikin awa 24 mun samu mutane sama da mutum 120,000 da wani abu wanda suka yi comment akan cewa to idan har akwai wannan ɗan takarar daga yankin arewa a can baya, me yasa ma aka ba da wani ɗan takarar da ba shi ba? Saboda irin manufofinsa da ya faɗa da zai aiwatar wa talaka, direct talaka ya tafi. Shi ya sa ma mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙi faɗin blueprint sai da suka ma fara faɗin nasu, don kar su samu sata amsa a cikin abubuwan da muka ƙaddamar na blueprint na mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ya sa aka ɗan yi delay, har ake ganin ai gashi ma wasu har sun fara kamfen ɗin zaɓe, shi bai ma fitar da blueprint ɗinsa ba. To a wannan lokaci, lokacin da aka fitar da wannan blueprint ɗin, mutane daga kudu suna ta murna cewa to ai in dai akwai wannan ɗan takarar, shi ya fi dacewa akan sauran dukkan 'yan takarkaru. Mutum ne wanda ya fito yana faɗin abubuwa wanda ya yi ba zai yi ba, ya yi su an gani, an taɓa, an amfana, ɗan talaka da ɗan mai yalo da ɗan mai karas ba wanda bai amfana ba. Su ko duk manufofinsu na cewa za a yi ne, za a yi. Duk shekarun da suka shuɗe, irin kamar wancan shi ɗan takarar na wancan jam'iyyar da ba sai na faɗa ba, kusan shekara 8 ya yi yana mataimakin shugaban ƙasa, amma babu wani aiki guda ɗaya ko biyu a yankin da ya fito a mahaifarsa. Mu dai a saninmu babu wani aiki da zaka ce gashi nan da zaka taɓa a yankinsa na Ganye da ya fito a jihar Adamawa. Wanda in ka duba za ka ga a jiharsa akwai titin daga yake daga Savannah area zuwa ko Lafiyar Lamurdari, har yanzu a lalace yake. A matsayinsa wanda yake lamba biyu, bai yi yunƙurin yin amfani da wannan damar da ya samu ba da ya gyara wannan titin da ya tashi daga Savannah area wajen gonar Alhaji Aliko Dangote zuwa cikin garin Adamawa. Ba a gyara shi ba har kawo yanzu. To don haka wannan blueprint na Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sha bambam da nasu. Shi yasa a wata hira da aka yi da shi ya cinye hirar gaba ɗaya. Kai, duk hirar da aka yi da shi ma shi yake zuwa na ɗaya, saboda ba su da wani abu da za su gaya talaka.
Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso talaka ne a ransa. Yaya za a yi ya cicciɓa mutum daga ɗan aike ta bakin nasa ya zama CEO, ya zama Chief Executive Officer? Ba wai burinsa sai ya ɗau 'yan kwamishinoni da 'ya'yan ministoci da waye an daɗa cicciɓa su, ka ƙara mai ƙarfi ƙarfi. A yankin da na fito, irin mutanen da suka amfana da aiki irin na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai mahaifiyar mu da har yanzu tana nan da wannan kajin nata, har gobe suna nan, a cinye, a bayar, a sake, haka dai abin yake ta wanzuwa har kawo yanzu. Wannan kajin ana nan, ko yanzu kake so za mu kai ka ga irin ainihin kajin da Rabiu Musa Kwankwaso ya ba wannan mahaifiyar tamu. Sannan a cikinsa akwai wanda a satin da ya wuce shi ya jawo jirgi daga Azman, pilot ne a cikin wanda Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauki nauyinsu suka je suka karanta wannan aikin tukin jirgin sama. Sai ma da aka faɗi sunansa muna jirgin, sannan muka tabbatar da cewa shi ne ya ɗauko mu daga jirgi daga Abuja zuwa Kano. Wannan kadai ya burge ni, ya sa mun nishaɗi. Shi ya sa duk yawancin mutane da zaka ga suna ƙoƙari a harkar Kwankwasiya, zaka ga mutane ne suke yi da jininsu da lokacinsu da time ɗinsu da kuɗinsu, ba tare da wai suna tunanin wai sai an ba su kuɗi ba, ko zo an ɗauke su a mota fasinja an baka wata 200,000 ko 500, ko an baka wani SA ko PA ko wani waye. Duk ba shi ba ne. Mutane ake so a fitar da a'i daga rogo, a ɗauko muku kitse daga cikin wuta, mutane su amfana da wannan gwamnati mai albarka ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Daman mutane su abin da ba su gane ba, ba wai mutum ya ɗau kuɗi ya baka shine abu wanda yake mafi ala ba. Ya nuna ma hanyar da za ka samu wannan kuɗin ya fi mutum ya ɗauko kuɗi daga ajunsa ya dinga baka. Shi yasa nake son na yi amfani da wannan dama, matasa su farka, su tashi tsaye, su zo su mara wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, su wayewa da mutane kai ba. Waɗancan fa 'yan takarkarin fa 'yan fa jari hujja ne, ba wani wanda ya taimaki ɗan talaka. Hasali akwai wanda yake da makaranta ma tsadatta ita ta sa 'ya'yan talakawa ba sa yi, sai 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan masu baki da kunu, waɗanda gaba ɗaya ba talaka ba ne a ransu. Sun yanka can, sun yanka nan, sun yanka makabarta, sun yanka masallaci, sun yanka hanya, sun yanka, kuma ka rasa ma me ake yi da kuɗin. Wannan shine abin takaici, abin baƙin ciki. An yanka nan, an yanka can, an sai da can, an sai da kotu, an sai da makabarta, an sai da kabari ma. Wannan ba zamanantar da Kano, wannan lalata Kano ne. In ka kalli fadala, ai an masa tambaya, an ce me ake yi da fadala da ake sai da ita? Abin da yake da tarihi tun iyaye da kakanni. Malam Ibrahim Shekarau, duk da ba layan mu ɗaya ba, ya zo ya elkinta ta, ya mata ƙarfe, suka zo suka cire ƙarafunan suna siyarwa, suna zuba kuɗaɗen aju. Wannan abin takaici ne, wannan abin kunya ne. Bai kamata a ce wai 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 jihar Kano ake gyara ba. Babu wani. To idan ana sai da guraren nan, me ake yi wa talaka da shi? Ina kuma ake kai kuɗin? A dinga sanan mana, ko da duk sati ne ko wata, an sai da guri makabarta kaza, an sai da makarantar firamare ta kaza, an sai da sakandare ta kaza. A dinga gaya mana me aka yi da kuɗin, ko da wata a wata wata ne, sai mu san cewa a siyar wannan da aka yi siyarwa ce wadda take amfana 'ya'yan talaka na jihar Kano da na sauran makwabtanmu ma, irin su Jigawa, irin su Katsina da sauran jihohi da suke kusa da mu. Amma babu wani abu da ake yi na wannan kuɗin da ake sai da wannan kayayyakin kadarorin al'ummar jihar Kano, tunda na al'ummar Kano ne, ba na kowa ba ne wannan kayayyakin. Ai muna da ƙwarin gwiwa sosai, tunda mun san cewa Allah Subhanahu wata'ala shi yake ba da mulki a sanda ya so, a kuma lokacin da ya so. Babu wani mutum da ake tunanin shi yake ba da mulki a lokacin da Ubangiji ya niyyar zai baka mulki, babu wani wanda ya isa ya ce zai hana. In muka waiwaya can baya, za mu ga lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya takara, ya tsaya kusan sau uku bai yi nasara ba, sakamakon wasu ƙalubale dai na yau da kullum. Amma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana da confidence, over confidence ma, ko in ce ma 1000% ko 1000 bisa dubu. Muna da ƙarfin gwiwar da cewa za mu iya dukan ƙirji da kowace irin jam'iyya. Ba wata ma jam'iyya da ta kai mu, su ma sun faɗa.
Sauran wasu cabinet da suke tare da su sun faɗa, su babu abin da suke tsoro irin Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso. Shine ya tsone musu ido saboda ba shi da kuɗi. Mun yadda ba shi da kuɗi. To ai dama inda talaka yana so ya amfana, ai ba kuɗi za ka ba shi ba, ka saman masa ilimi, ka saman masa tsaro. Wannan sace-sacen da ake, a ɗauke ɗanka, a ɗauke babanka, a ɗauke matarka, a ɗauke wanka, a ɗauke sarkinka, a ce sai ka kawo kuɗi a ƙasar Najeriya. Wannan kaɗai abin takaici ne, ya isa mutane su haƙura. Ko nawa za a ba su kuɗi ba zai ma jini baya maganin ƙishirwa. Babu wani abu da kuɗi zai iya wa mutum a lokacin da ba shi da wani amfani. Bai wuce plate ɗin abinci ba da za su baka, omo ne da atamfa da wasu kuɗi. Sun baka kuɗi mafi yawa ₦10,000. Domin 10,000 za ta yi ma? Ba abin da za ta yi ma. Za a ɓata future ɗin 'ya'yanka da na jikokinka da na 'yan uwanka da duk danginka. Bambancin tunaninsu da sauran wannan 'yan takarkarin, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a fili yake. Mikiya ne mai hangen nesa, yana hango abin da za a yi nan da shekara 30, ya fara dasa ɗan ba a kansa. Ba wai abin da za a yi a nan 2023 ko da huɗu shi yake hangowa ba. A'a, shi hangensa ba irin wannan hangen ba. A baya da ya tallafi mutane da awakai da kaji da jari da aka ringa ba mutane da lafiya jari, duk mu an ba su magunguna. Yanzu shagonsa uku, ana ce masa Dr. Madi. Ya je ya karo karatu a wata jami'a a Adamawa, yanzu shagunansa guda uku na magani. Akwai 'yan masu harkar walda, su ma an taimake su a unguwata, a ƙaramar hukumata, ban san adadinsu ba. Akwai masu harkar lafiya jari, akwai masu harkar barbing salon, su ma duk an taimake su. To wannan abin ne ya sa ya bambanta da sauran 'yan takarkarar mu. Injiniya Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso, bambancin su kenan, shi talaka ne a gabansa. Ba wai burinsa ya ɗauko kuɗi ya baka daga aljihu ba, gobe ma ka zo. So yake ya gina ka, ya ɗaga ka. Mun sani, ba sai mun kama suna ba, akwai wanda muna tare da su a cikin harkar nan, Kwankwaso ya taimake su 100%. Duk wanda kaga baya bin bayan Kwankwaso, to son zuciyarsa ne. Dukansu ga sunan mun gani, akwai mai tallan albasa da yakuwa, duk sun tafi. To yanzu ma wani albishir, wai wani an ce wani ran ne ake cewa wai ɗan gwani ya rabu ne darakta kamfen ɗin Abba Kabir Yusuf, gwamnan gobe da izinin Allah. Sannan kuma shi ne darakta kamfen na Ogama a yanzu haka. Kuma shi wannan gwani ne, wancan ɗan gwani. Kaga ka rabu da ɗa, ka samu uba. Don haka mu muna tabbatarwa da mutane confidence, kan wani ya dinga ba ku tsoro wai ƙuri'a ku za ta ku yi asarar ta in kuka zaɓi Rabiu Musa Kwankwaso. Ƙarya suke. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne haziki, mutum ne mai cika alƙawari, mutum ne mai kaifin tunani, mutum ne wanda baya ƙarya kuma ba azzalimi ba ne. Duk wanda yake tare da shi yana amfanarsa. Ba wani mutum da zaka zo ka yi wa Rabiu Musa Kwankwaso wahala ka ce baka amfana da shi ba. In ka ga irin waɗannan mutane ne 'yan son zuciya, 'yan kiɗan ki na jiyo. Wasu mutanen za ka gama kawai farofaganda ce. Wani ma ina jin sa a wannan yankin karamar hukumar da ba na kira sunan da wai yana cewa wai bai amfana, wai tun tafiyarsu da Rabiu Kwankwaso bai taɓa amfana da shi ba. Kuma wallahi ƙarya yake. A gabanmu an sha bashi abubuwa da zai je ya amfanar da mutane. Akwai wanda ma ta yankinsa aka je aka dinga kai ɗalibai ƙasashen waje, amma ƙarshe da ya koma wajen su Atiku sai ya ce wai ai shi bai amfana da Rabiu Kwankwaso ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Mutane ka rasa ina tunanin su yake tafiya. Amma dai na ji Rabiu Kwankwaso, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yana faɗa cewa duk wanda ma ya basu, shi ba wai yana ƙinsa ba ne, ko yanzu suka dawo yana tare da su. Da haka ba wanda ake kora a harkar nan ta jam'iyyar NNPP ta ɗariƙar Kwankwasiya, ba wanda ake wai cewa shi ba ɗan gida ba ne. Da wanda ya zo yanzu da wanda ya shekara 10 ko 20, duk abu ɗaya Kwankwaso yake ɗaukansu. Duk hidimar da kake ba wa Rabiu Kwankwaso yana sane, rahoto yana kai masa. Don haka duk wanda yake ba da wata gudunmawa a wannan tafiya tamu ta NNPP, in Allah ya so ya yarda zai ga sakamakonsa ba da jimawa ba. Saboda ka taimaki tafiyan nan ma, har ga Allah ma Allah zai baka lada, saboda tafiya ce wacce take da bambanci, tafiya ce ɗoɗar kwalta da kuma hanyar da take da ƙaya da kwazazzabai da ruwa da taɓo da dukkan abubuwa ma da ba ma a yi tunani za a samu ba, za a samu a waccan hanya. To wacce za ka bi? Hanya za ka bi siraɗal mustaqim, hanya ɗoɗar wanda za a amfanar da mutane, ba wanda za a dinga azurta wasu ba daban. Mutum ɗaya ka ji ya kwashe sama da dala miliyan kaza shi kaɗai.
Wanda in ya mutu yanzu ma ba abin da kuɗin za su yi masa amfani, illa kawai 'ya'yansa su je su yi ta sharholiya. Ta bakin shugaban ƙasa yana cewa 'yan Najeriya 'yan sharholiya ne. To mana sharholiya ba abin da za su je su yi, sun tara kuɗi su ba za su iya ci ba. Ko me zai ci? Ko ɗawisu zai dinga ci kullum ba zai amfanar da shi ba. Amma ka zo ka yi empowerment, ka taimaki mutane kamar yadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake. Makarantu nawa aka gina masu bene ma, wanda da babu bene? Sai ka ga a makarantun Kano gaba ɗaya zai wuya ka samu mutum makarantu guda 20 wanda suke da bene. Amma zuwan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sai ka ga makaranta da bene, a baku abinci, kai abincin ma magi bai ji ba za a baku abinci, a ƙara muku da magi, sannan da salad da nama duk akai. A lokacinmu duk yaran kannanmu sun amfana da wannan, a ba su littattafai, a ba su uniform kyauta ba tare da ko sisi ba. Yanzu akwai yaran da ina tabbatar maka a makarantar da ta hanyar Gwale muka to an tsallako su, wani wandonsa ya yage, wani nan ya cinye, nan wani ya cinye. Kawai a shekara 8 wasu mutane ba za su iya yin irin aikin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko su ci gaba ba, amma sun dakatar da abin. Abubuwa nawa ne yanzu, irin su titin wuji-wuji ɗin nan da gwamnan gobe da izinin Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki alkawarin in sun dawo wannan gwamnatin, da izinin Allah in mun dawo za a ci gaba da shi cikin kwanaki 100 da za a yi na farkon gwamnati. Haka ne, ka taba min inda yake min kaikayi, kamar yadda aka ce kamar inna kamar kumbo kamar gatanta. Muna tabbatarwa da mutane halin Injiniya Rabiu Kwankwaso halin Abba. Ko a ina za mu faɗa ba za mu ji kunya ba. Kamar wanda waɗancan tafiyar suke cewa halin wancan gwamna halin mataimakin gwamna, amma ba sa so na fuskanta. Ya ce kamar mu ɗaya, komai namu ɗaya, kawai wannan sajen ne ya bambanta. Kuma ma na yi mamaki, Shaddad, wannan sajen a 2007, a 2019 ai baki ne, ni kuma a 2022 sai na ga ya koma fari. Sai na ce to ko wasan Hausa za a yi mana ne a harkar nan? Na rasa abin, ni dai abin ya shige mun du. A 2019 lokacin da aka yi wannan mana iskancin nan inconclusive, bakin saje ne da mataimakin gwamna, dan takarar gwamna a tutar jam'iyyar NNPP. Yanzu kuma sai na ga ya zama fari. Sai abin yake bani mamaki, nake cewa da irin 'yan harkar comedy, to ko harkar comedy ne wannan abin ake so a yi mana? Wanda ya wancan katobara aka je aka lalata ƙuri'u, aka je aka yi lalacewar da aka yi, shi ne da yanzu. To amma ina ganin ba saje yake so yawa mutane cewa wannan ba shi ne wancan ba, da bambanci. Wancan mai wancan bakin sajen shi fa ba shi ne yanzu ba, shi wannan daban yake, ba shi ne wannan ba. To ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, Abba Kabir Yusuf kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake. Duk inda za ka je ka faɗi wannan ba ka ji kunya ba. Halinsu ɗaya, komai nasu ɗaya, tun daga kan ƙasa, daga grassroots suke tare da Abba. Ya tafi Darfur, ya tafi ministan tsaro, ya tafi Neja Delta, ya tafi ina, duk inda ya tafi suna tare da Abba. Har ya zo aka yi masa kwamishina, duk gadojin da aka yi da sa hannun Abba Kabir Yusuf. Duk wasu ayyuka loko kalkal ɗin nan da muka fara yi, muna sa interlock unguwannin cikin gari duka a Kano Municipal, a Gwale, a ina ne, duka lungunan da ba za ka iya kawo shimfiɗar tabarma ka zo ka zauna ba, amma yanzu ta kai ta kawo za ka zo ka shimfiɗa abin shimfiɗa ka yi bacci. An yi interlocking, an gyara ko'ina. A unguwata ta Dambazau Musu Kwani, mota ma yanzu za ta iya wucewa. Da sakamakon mashin ma in wani ya to sai wani ya tsaya. An rufe kwatar, an yi interlocking, an yi komai. Da haka wannan tambayar da kai mun ta min daɗi. Mu kamar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf daidai suke. Abinda wancan yayi shi wannan zai. Mu ba za mu ji tsoro ba, ba za kuma mu ɓata rai ba mu ce a'a ba halin mu ɗaya da kamar wanda wancan suke faɗa. An ce halinsu ɗaya, shi kuma ko baya jin daɗi ne, amma mu dai muna jin daɗi mu faɗa mu ce Abba Kabir Yusuf irin halin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake. Eh to, kiran da zan yi abin da ya shafi voters card, akwai mazaɓinmu local government guda 44. Ya kamata kowane local government da su je su karɓi katin zaɓensu Sannan kowace mazaɓu na kowace local government da kowace chapter, kamar ni a mazaɓata ta Jakara, a mazaɓa a chapter ɗin Muskwani da Dambazau, ya kamata mutane da su je su karɓi wannan katin. Mutane da yawa an je an yi katin, amma zuwa karɓar sai ya zame musu aiki. To zan yi amfani da wannan dama a matsayina na ciyaman ɗin ƙungiyar Munzali Dambazau Kwankwasiya Movement, zan ba da kowace irin gudunmawa ce a mazaɓata ta Jakara a ƙaramar hukumar Birni, mu tallafa wa mutane da kuɗin a daidaita saboda za su je su karɓo wannan voters card. Mafi yawancinsu wani ₦200 ko 300 ko 150 sai hana shi ya je ya karɓa. To ina so na yi amfani da wannan dama na sanarwa da dukkan wanda yake so zai je a ƙungiyance, za mu sa 'yan sahu su kai su ko mu sa motoci su je su kai su su karɓo wannan katukan nasu. Sannan za amfani da damar waɗanda ƙananan hukumomin da suke wajen gari da Allah da su taimaka, waɗanda suke da ɗan hali su taimaka mutane da su je su karɓo wannan katin. Hana zuwa wannan karɓar a kan 200 zai iya jawo mutane matsala. Da ƙuri'a ɗaya ana cin zaɓe, da ƙuri'a ɗaya ana faɗuwa zaɓe. Yana da kyau mutane su taimaka su je su ba da gudunmawa wajen aje a karɓo wannan katin zaɓen. Katin zaɓen nan ya fi bindiga kare kai. Waɗannan mutanen marasa daraja ba sa tsoron bindiga fiye da yadda suke tsoron katin zaɓe, tunda an kakkama su a guri daban-daban suna siyan ƙuri'un. Su fa wai manufarsu a nan shine wai su daƙile yawan ƙuri'un da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai samu daga miliyan 10 ko miliyan 9, tunda suna maganar miliyan 2 za su bayar. Wannan karin miliyoyin da za mu bayar suna da yawa. To bari su rage ƙuri'un, a daina su dinga siyan katin zaɓen, suna tura mutane a wai za a empowerment na dubu goma goma, a baka 10,000 a karɓi lambar PVC ɗinka, ko a ce ma aka kawo. Wannan wani irin rashin hankali ne. Wannan katin ya fi naira miliyan 1 a wajen ka darajarsa. Bai kamata mutane su dinga siyar da 'yancinsu ba, ana ba ku omo ko 5,000 ko 10,000. Ina kira ga mutane don Allah su waye, su farka daga bacci. Mun sha wahala, mutane kuna kangin tala kullum, hatta magi kullum sai an ƙara masa kuɗi, kuma a sanadiyar zuwan wannan gwamnatin ta APC. Don haka ya kamata mutane su farka. NNPP, New Nigerian People Party, za a kawo canji da izinin Allah. Shi yasa muke cewa mutane in an ce Kano sai a ce Allah ya bawa Abba. Maimakon a ce sai Abba, sai mu ce Allah ya bawa Abba. Mu a wajen Allah muke nema. Wannan wani abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci. Mutane idan an kira wani ɗan takara sai a ce Allah ya bawa wani, maimakon a ce sai wani. Mu dinga amfani da wannan damar muna cewa Allah ya bawa wani, mu a gurin Allah muke nema. Wannan kuma magana katin nan da aka yi, mun samu wannan labarin yanzu yanzu haka. Ana zargin wata jam'iyya ta samu injinan da ake za a yi zaɓe da su. To ina mai tabbatarwa da mutane da kuma shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, ina mai tabbatar masa da a matsa bincike, a sa ido akan wannan zargin da ake, a tabbatar da cewa wannan zargin da ake, an ba hukumar INEC shawara da ta binkita cewa ana zargin wata jam'iyya da mallakar wannan injina da za a yi zaɓe da su a 2023. Ina mai bawa dukkan wanda suke da ruwa da tsaki a jam'iyyar NNPP tun daga matakin local government ko ward ko chapter har zuwa ƙasa, duk wanda yake da faɗa a ya tashi a yi bincike a tabbatar da cewa wannan zargin gaskiya ne ko kuma ƙarya ne, saboda wannan abu ne wanda zai iya haifar mana da illa. Duk da dai hukumar INEC tana iyaka ƙoƙarinta wajen ta tabbatar da komai ya yi daidai, ba ba wa kowane ɓangare wani abu ba, wani ɓangare a hana shi. Tana iya ƙoƙari ta ga ta yi balancing akan irin abin da ya shafi zaɓe da za a yi a 2023. Kiran da zan yi musamman a ƙaramar hukumar ta municipal da jihar Kano baki ɗaya, ina kira da 'yan ƙungiyarmu ta Munzali Dambazau Kwankwasiya Movement a duk reshinan da muke da suna jihar Kano baki ɗaya su zauna zaman shiri, su zauna a shiri. Za mu kira gangamin taro da rami mu gudanar da shi a cikin ƙaramar hukumar Birni da izinin Allah, kuma Abba Kabir Yusuf shi zai gudanar da wannan gangami da za a yi.
Insha Allah muna yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan zan amfani da wannan damar in jinjina mutanen da suke ba da gudunmawa na fili da na ɓoye. Akwai su da dama wanda suke tallafawa, musamman a cikin kasuwa ta Kantin Kwari. Akwai mutanen da suke ba da gudunmawa a ƙarƙashin jagorancin shugabancin Shehu Tariga, abin da ya shafi kasuwar Kantin Kwari, Kwankwasiya Kantin Kwari. Muna godiya da irin gudunmawa da dukkan al'ummar da suke bawa na cikin kasuwar Kantin Kwari, wanda ba za mu iya kiran sunayensu ga baki ɗaya ba, amma dai mun sani, muna musu godiya. Shi kuma jagoranmu a cikin kasuwar Kantin Kwarin, kuma yana cikin elders kuma jagora, Alhaji Gamba Dan Fas, sai dai mai masa addu'a Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana, da dukkan al'ummar da suke ba da gudunmawa a dukkan kasuwannin jihar Kano. Muna yi musu fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.